Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin rayuwa ta wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Latifa ta ce, "Kin ga Suhaima, mu shiga waccan motar. Na ga an sa Jiyan, ban taɓa jin sunan ba." Nan babu ɓata lokaci suka shiga, amma kafin su shiga sai da suka biya kuɗin su, aka ɗauki sunayensu, wanda ko kusa ba su yarda sun ba da ainihin sunayensu ba. Haka nambar waya ma san ba su ba da daidai ba, nan suka shiga. Irin motar nan ce mai kyau da tsari, wacce zaka sake a cikin ta babu wani takura. Tana nan irin dogayen nan, akalla tana ɗaukan fasinjoji sama da 40. Cikin motar layi-layi ne, kowane layi yana cin mutum uku a sake. To a can layin ƙarshe nan ne inda su Suhaima za su zauna, amma ana neman cikon mutum ɗaya wanda za a haɗa su da shi, shikenan motar ta cika. Layin gaban su kuma mutum ɗaya ne wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka san ya biya duka wajen ne, da alama mai kuɗi ne, baya son takura ko kaɗan. Ba komai a gun nasa sai ɗan fillan da motar take ɗauke da shi, ba komai a gun nasa sai ɗan filan da motar take ɗauke da shi dan kishin gida. Tsaki ya ja ya ɗago kansa, don ko kaɗan su Suhaima ba su ga fuskarsa ba. Tashi yayi da nufar wajen mai motar, a nan yake gaya masa tunda mutum ɗaya ne ya rage su je kawai, ya siya ma wayancan matan kujera ɗayan. Nan mai mota ya ce masa to, ya biya shi kuɗinsa, kana ya nufi dawowa cikin motar. Hakan ne yasa Suhaima da Latifa suka zuba masa ido cikin mamaki. Ganin Najib suka yi, saurayin da ya mantuwar diary ɗinsa a cikin littafin Suhaima. Ai yana zama a gun nasa, Latifa ta yaye niƙabinta ta ce, "Sannu malam." Kallanta yayi nan take kuma mamaki ya kama shi. San bata gane mamakin me ya shiga yi ba. Ganin hakan yasa ita ma Suhaima ta yaye nata niƙabin. "Ka gane mu kuwa?" A hankali ya ce, "Kamar waɗanda na yi mantuwar diary na a gurin su ko?" Latifa ta ce, "Kayi gaskiya." Daidai nan direba ya kwankwasa gefen gilashin da Suhaima take. Ta zuge ya ce, "Ku yi ma wannan bawan Allah godiya, ya biya muku sauran gurin mutum ɗayan da ya rage." Ya faɗa musu hakan yana mai nuna musu Najib. To suka ce masa, kana ya bar gurin. Suhaima ta rufe gilashin tare da kallon bayansa. Kallon Najib suka yi suka ce, "Mun gode, Allah ya saka." Ya ce, "No, is okay." Nan direban ya shiga ce musu, "To kowa ya shirya, yanzu za mu tashi." Haka kowa ya saka labelt ɗinsa aka yi addu'a. Ba tare da ɓata lokaci ba mota ta tashi. Suka fara tafiya kamar ba a mota suke ba saboda jin daɗin hanyar. Sun yi tafiyar awa 3. Latifa ta ce, "Yanzu idan aka sauke mu yaya kenan, ina za mu dosa?" Suhaima ta ce, "Oho fa, wannan kuma sai mun sauka ma san inda za mu dosa." Ta ce, "Dama arewa muka yi da abin zai fi zuwa da sauƙi, yanzu waye san inda muka nufa?" Suhaima ta ce, "Ke dai kika sani, ni dai a duk inda kika sa kafa ina biye da ke." Shiru Latifa ta yi, can ta dan sakalo da kanta kujerar Najib ta gefe ta ce, "Ya Najib, wani gari zaka je?" Ya kalle ta kaɗan haka cike da mamakin hirar da ya ji suna yi, ya ce, "Inda nake nema." Ta ce, "Ina ne inda kake nema ɗin?" Ya ce, "Mahaifata." Ta ce, "Ina ne mahaifar taka?" Cikin gajiyawa ya ce, "A garinku mutane suna shiga mota ne ba tare da sun san inda za su je ba?" Ta ce, "Ko kaɗan." Ya ce, "To me yasa kike tambaya ta bayan kin san dole ina da inda zan je tunda kika ganna a nan?" Shiru ta yi ta zuba masa ido, ya galla mata harara da ci gaba da cewa, "Sai ku bani diary na idan kun gama ganin abin da yake ciki." Ta ce, "Wa ya gaya maka mun buɗe abinka? Sam hakan baya daga cikin tarbiyyar mu." Ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Ko shakka babu." Ya ce, "To gaya min." Ta ce, "Me kenan? A ina kika san sunana?" Nan kuma ta yi shiru, sai kawai ya ɗauke kallonsa daga kanta ya zaro wata jarida wacce take sakale a jikin kowace kujera, nan ya fara karantawa. Ganin haka sai ta mai da kanta kujerar tata. Suhaima ta yi mata murmushi da jawo jakarta ta fito da diarin nasa ta miƙa masa tana cewa, "Gashi, don Allah kuma ka yi haƙuri, mun buɗe maka abinka ba tare da amincewarka ba." Mai da kallon sa ya ga kallonta, jin muryarta da sanyi, sai ya yi murmushi kawai ya karɓa, bai ce komai ba. Nan haka suka yi shiru zuwa can kamar awa ɗaya Latifa ta ƙara sakalo kanta ta ce da shi, "Amma za a ɗauki wani lokaci ana tafiyar nan ne?" Kallon ta yi da cewa, "Kwana za mu yi muna tafiyar." Cikin sauri ta zaro ido ta ce, "Kwana? Kwana fa kace?" Nan masu zama a kujerar gabansa suka juyo suka kalle ta jin amsar da ta bashi. Wata bahaushiya cikin su ta ce, "Kwarai kuwa, kwana za mu yi muna tafiya, sai gobe misalin ƙarfe 2 za mu sauka a Jiyan. A haka ma sai fa idan motar tana gudu, amma me yasa kike tambaya haka kamar baki taba zuwa ba?" Cikin sanyin murya ta ce, "Gaskiya ba mu taba zuwa ba." Matar ta ce, "Ai kuwa na ga alama, amma tunda da iyayenku kuke ai za su gaya muku komai." A tunanin matar, su Latifa ɗin da iyayensu suke tare, kila suna layin gaba da su ne, kuma ba masu son magana ba ne, shi yasa ba su tsaya fahimtar da su ba tun kafin tafiyar. Shiru Latifa ta yi mata tare da janye kanta tana mai kallon Suhaima wacce ita ma ɗin ita take kallo. Ganin haka yasa matar mai da kanta gabanta. Latifa.
Latifa ta ce, "Haba, shi yasa na ji kuɗin motar yayi yawa, ashe ba ƙaramar tafiya ba ce." Suhaima ta ce, "Yanzu ya kenan, ta yaya za mu yi tafiya mai nisa irin wannan, mu yi nesa sosai haka da iyayenmu, mu je inda ba mu sani ba?" Latifa ta ce, "Wallahi ban san haka abin yake ba. Da na sani ai ba za mu yi nisa haka ba." Suhaima ta ja numfashi, ta ɗaga hannunta sama ta fara addu'a kamar haka: "Allah, dan tsarkin mulkin ka, ka kai mu hannu na gari, ka ji tausayin mu, ka ƙetarar da mu daga fadawa mugun hannu." Cikin sauri Latifa ta amsa da amin, sai Suhaima ta shafa addu'ar. Shi dai Najib yana jin su cike da mamakin su, dan ya gama fahimtar su tsaf, amma zai ga ikon Allah, akalla zai ba su shekara 9 ko 10 a haihuwa. Ganin su yara da su, me yasa suka bar iyayensu? Can lokacin sallar azahar yayi, nan suka sauka a wani ƙauye suka yi sallah da nufar inda ake saida abinci. A nan ma ya ji Latifat na cewa kuɗin hannunta saura kaɗan su ƙare, bai fi su siya abincin dare da na safiyar gobe da su ba. Shiru Suhaima ta yi mata. Haka dai da suka gama suka koma motar, Najib ya mika musu kayan fur da ruwa, suka yi masa godiya. Bai kula su ba, haka mota ta ci gaba da cilla su inda ba su da ilimi a kai. Can Latifa ta ƙara sakalo kanta kujerar ta ce, "Ya Najib, jiyan ɗin nan garin ku ne?" Shiru ya yi mata, bata damu ba, ta ci gaba da cewa, "Kuma akwai musulmai a garin? Ina nufin akwai Hausawa masu jin Hausa irin tamu? Kuma garin ba a yankan kai ko tsafi da mutum ko?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce eh. Ta ce, "Eh da kace yana nufin garin ku ne ko? Kuma ba a yankan kai da tsafi da mutum, sannan ana yaren Hausa. Hakan yasa kace min eh ko?" Najib ya juyo da kallonsa ga baki ɗaya ya ce, "Latifat." Cikin sauri ta ce, "Ya aka yi kasan sunana?" Dan shiru yayi kaɗan sannan ya ce, "Na ji ƙawarki ta faɗa ne ɗazu." Suhaima ta yi shiru don ko kusa bata ambaci sunanta ba tun da suka shigo motar. Latifa ta ce, "Ayya, shi yasa kasan sunan nawa." Ya ce, "Kin ga dai a kujerar nan tawa ni kaɗai ne ko?" Ta ce, "Eh, abun ya bani mamaki." Ya ce, "To ya daina baki mamaki, bana son takura da magana, shi yasa kika ganni a hakan. Don haka ki daina damuna da tambaya, bana so." Shiru ta yi masa, sai ya juya ya ci gaba da karanta jaridarsa. Ganin haka sai ta mai da kanta baya. Suhaima ta galla mata harara ba tare ta ce mata komai ba. A haka dai bayan isha'i suka ƙara sauka a nan wani ƙauye suka yi sallah. A nan wajen cin abincin ne kuɗin su ya ƙare, ma'ana ba su da kuɗin cin abincin gobe. Najib na lura da su dan jikinsu yanzu ya fara yin sanyi. Haka suka koma mota aka ci gaba da tafiya. Sai dai ko tafiyar minti 30 ba su yi ba bacci ya kama su. Da yawan 'yan motan ma bacci suka yi. Gab da kiran sallar asuba mota ta tsaya, sai harbi ya fara tashi pas pas pas. Nan kowa ya tashi a firgice, amma banda Suhaima, don ita akwai ta da nauyin bacci. Latifa ta ɗaka mata duka tana cewa, "Ke tashi, mun shiga uku fa." Cikin ɗan magagi ta tashi tana faɗin, "Menene?" Ido tsuru-tsuru Latifa ta ce, "'Yan fashi ne kila suka tsaida mu." Ai Suhaima na jin abin da ta ce nan take ta ware. Ta ce, "'Yan fashi, 'yan fashi fa kika ce, Latifat?" Kan ta bata amsa sai ji suka yi ana cewa kowa ya sako. Nan kuwa mutan motar suka fara fiffita, kowa da addu'a a bakinsa. Haka su Suhaima ma suka fito, haka su Suhaima ma suka fito, kowa kai a sunkuye. Manyan mazaje ne su 13, sai wata mace ta 14n su. Kallo ɗaya zaka yi musu gaban ka ya faɗi, don zaka tabbatar ba imani za su yi ba. Jikin nan nasa a murtuke, kai da ganin su kaga majiya ƙarfi. Nan ogansu ya ce kowa ya fito da kuɗi, wanda bai da shi kai tsaye za su harbe shi. Nan jikin kowa ya hau kyarma, musamman Latifa da Suhaima dan ba su da ko sisi. Habawa, nan kowa ya fara ba da kuɗi. Idan aka zo kan waɗanda ba su da shi nan suke ware su gefe. Da haka da haka har aka zo kan su Suhaima, waɗanda suka kankame juna. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan tare suke da juna. Hawaye ne ya zubo wa Suhaima, ta ce, "Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi mu dai ba mu da ko sisi." Nan hankalin ogan nasu ya dawo kansu, jin daɗin muryarta. Da kansa ya ƙaraso inda suke ya ƙare musu kallo, can ya daka musu tsawa akan su koma gefen waɗanda ba su da kuɗi. Haka suka koma gefen, jikinsu na rawa. Najib ko da kuɗi a jikinsa, amma haka ya shiga sawun su Latifa. Ogan 'yan fashin ya ce waɗanda suka ba da kuɗi su koma mota. Nan Suhaima ta ƙare wa kansu kallo, su da ba su da shi akalla sun kai 24. Nan ogan nasu ya kalli ɗaya daga cikin yaran nasa ya ce, "Cika aikin mutum biyar." Nan ba tare da ɓata lokaci ba wanda ya gaya wa hakan ya sata bindigarsa ya ɗauke kan wata mata Bayarabiya da bindigar tasa, ya ƙara saitawa ya ɗauke kan na kusa da ita. Haka wani na kusa da shi ɗin ma ya ɗauke kansa. Ai Suhaima na ganin haka tsabar gigita bata san lokacin da ta ƙwalla ƙara ba, wanda ya sa nan take dajin ya amsa ya ba da wani sauti mai ɗaukar hankali. Nan cikin zafin rai ogan nasu ya nufo ta gadan-gadan, yana zuwa inda take ya ɗauke ta da wani matsiyacin mari, wanda nan take ta ga wulgawar wuta tare da wasu taurari, don bata taɓa tsintar kanta a cikin wannan mawuyacin halin.
Halin ba. Nan take bakinta ya fashe, ta yi wani lu haka kamar za ta faɗi. Ai fa ganin haka sai Latifa ta kwallata ta karar tare da ɗora hannu aka tana cewa, "Suhaima, don soyayyarki da Allah karki mutu ki bar ni, wayyo Allah na, na shiga uku." Ta kai ƙarshen furucin nata da sauke hannuwanta tana mai janyo Suhaima jikinta, wacce ko kusa ba sumewar za ta yi ba, kawai tsabar shigan marin da ya yi mata ne jikinta ya nuna alamun sumewan. Ai Latifa bata yi zato ko tsammani ba sai ta ji ita ma ya ɗauke ta da marin da ya fi na Suhaima. Dama zuciyar Najib ta gama shirinta, amma kanta cimma burinta a daidai lokacin wata mota ta tsaya a bayan motar su Suhaima. Nan ogan nasu da wasu yaran suka yi gurin motar. Ita ma dai motar jiyance, su ma matafiya ne. Nan ogan ya ce kowa na motar ya fiffito. Ganin hankalin 'yan fashin ya karkata ga wayancan, sai hakan ya bawa Najib damar kai wani yaron ogan 'yan fashin duka a gabansa. Nan ya yi saurin durƙusawa tare da ƙwalla ƙara, hankalin kowa ya dawo kansu. Kafin kowa ya yi wani motsi, tun Najib ɗin ya zari bindigar yaron cikin hanzari ya hau harbin 'yan fashin a ƙafa. Habawa, nan waje ya hargitse, kowa ya fara yin ta kansa. Ganin haka yasa su kansu 'yan fashin suka fara guduwa, a tunaninsu ko dai jami'i ne ganin ƙarfin halinsa. Suna gun suna laɓewa kamar yadda Najib ɗin yake yi, haka suke kai masa nasa harbin yana mai kaucewa. Haka yasa duk suka harbe tayoyin motar su Suhaima. Bullet na karewa a cikin bindigar hannun Najib, nan ya bar bindigar tare da kama hannun Latifa da na Suhaima suka yi daji suma, kamar yadda wasu tuni su ma suka yi cikin dajin. Nan suka hau gudun ceton rai, gudu suke yi babu ji babu gani, kusan su 20 ne da wani abu, haka suke ta gudu a cikin dajin. Tunda Suhaima da Latifa suke a duniya ba su taba gudu irin wannan ba, ko ina saka kafa kawai suke yi, san ba su san inda suke nufa ba, musamman da suke jin bayan su mutum uku daga cikin 'yan fashin suna biyo su, sai daga baya ne suka ji kamar sun daina bin su. Can sai ga sa wani rafi, ai haka dukkaninsu suka dugunzuma cikin rafin, sai da suka tsallaka sannan suka hango wani ƙauye. Lokacin gari ya fara haske, da suka tabbatar sun shiga cikin ƙauyen ne hankalinsu ya kwanta. A nan jikin wani masallaci suka yada zango, haka bayan sun ɗan huta mazan suka shiga sallar asuba. Bayan sun fito ne wani tsoho ya kai su ga mai gari. A nan gidan mai garin matan suka yi sallah aka kuma kawo musu abinci. Samsu Haima da Latifa kasa ce suka yi, in ban da kuka babu abin da suke yi. Wannan matar da hira ta shiga tsakaninta da Latifa a mota ta kalle su ta ce, "An harbe iyayenku cikin waɗanda suka harbe ne?" Nan suka girgiza mata kai, ta ce, "To ina iyayen naku?" Suhaima ta ce, "Ba da iyayenmu muka zo ba, kawai mun gudu daga gida ne don auren dolen da iyayenmu za su yi mana." Ai ba matar ba, hatta wacce take kusa da ita sai ta saka salati har suna haɗa baki wajen cewa, "Guduwa fa kika ce?" Shiru Suhaima ta yi musu. Matar ta ce, "Ikon Allah, amma dai yanzu da kuka ɗauki hanyar jiyan gidan wasu naku za ku je dai ko?" Girgiza musu kai Suhaima ta yi alamar a'a. Jan numfashi suka yi a tare. Ɗaya matar ta ce, "Amma ko kun yi ganganci, ai duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Babu wata riba da za ku samu a cikin gujewa iyayenku nan da kuka yi. Wallahi kun tafka babban kuskure, tunda yanzu gashi kun fara gani." Ɗaya matar ta farko ta ce, "Amma ko ba ku kyauta ba, yanzu kun bar su a can hankali tashe, Allah dai ya kyauta, sai ku yi ta addu'a Allah ya sa ku faɗa hannu na gari." Amin suka ce a zuci. Daidai kuma lokacin ne mai gari ya ce su zo su je tasha, an samu motar da za ta ƙara musu tafiyar. Nan suka yi wa mai gari godiya suka rankayo. Suhaima dai na ɗauke da jakarta, don tunda 'yan fashin suka ce kowa ya fito da jakarta ta fito. Haka har lokacin da Najib ya ja hannunta jakar tana tare da ita. Latifa ce dai gaba ɗaya mantawa ta yi da wata jaka. Suna zuwa tashar, anan Najib ne ya nuna musu wajen zama inda ya tanadar musu. Su uku ne a wajen, shi, Latifa da kuma Suhaima. Bayan kowa ya gama shiga, nan motar ta ɗauki hanya. Suna kallo Najib ya fito da wata ƙaramar waya da layi ya saka ya kunna wayar. Da alama a ƙauyen ya sai wayar da layin. Latifa ta ce, "Ya Najib, waya ka siya?" Ya ce, "Hmm." Ta ce, "Amma me yasa ka shiga sahun marasa kuɗi a gun wayancan mugayen 'yan fashin bayan kuma kana da shi?" Ya ce, "Ganin dama na." Ta ce, "Amma," wani kallo ya watsa mata, haka yasa ta kasa ƙarasa maganar tata. Ya ce, "Wai ke me yasa kika fiye magana ne?" Ta ce, "Ka yi haƙuri." Banza ya yi mata da ci gaba da danna wayarsa. Can ya saka wata namba da alama ya haddace ta, nan ya yi kira sau biyu ba ɗauka ba, a na ukun ne aka ɗauka. Cikin sanyin murya ya ce, "Barka da safiya ya Nasmar." Ya Nasmar? Suhaima ta ƙara maimaita sunan da ya faɗa. Najib ya juya ya kalle ta, sai ta yi gefe da kanta. Dan ga yanayi nan ya bayyana gare ta, san bata san lokacin da ta ambaci sunan ba. "Barka brother, wai na ka saka wayar ka ne nake ta neman ka ban same ka ba." Yace, "Matsala aka samu. Ina kammala binciken nawa na shiga wani masallaci cikin ƙauyen, a nan wani mai son zuciya yayi gaba da jakata, kuma wayar tana ciki. Ban tsira da komai ba sai kuɗin da ke tare da ni a cikin wallet ɗin da ke aljihuna." Ya ce, "Shine baka sai wata batun lokacin? Ka san yadda Da hankali na ya tashi kuwa, musamman da asuba da na ƙara bincikawa ban ji ka ba. Ya ce, ka yi haƙuri yaya, na yi laifi. Ya ce, izo ke, kana dai nufin mota ka biyo kenan ko? Ya ce, eh, haka ne, ina maganin nan da ƙarfe 4 zan dawo insha Allah. Ya ce, okay, zan tura Musa ya je can ƙofar Span ya ɗauke ka, na san zai iso kafin ƙarasowarka. Ya ce, okay, to ya jikin ammin dai? Ya ce, da sauƙi, to Allah ya ƙara mata lafiya. Ya ce, amin. Da haka suka yi sallama ya je wayar. Latifa ta ce, amma me yasa baka gaya masa cewa 'yan fashi sun tsaida mu ba da kuma ƙoƙarin da kai? Juyawa Najib yayi ya kalle ta da mamaki, ashe duka hirar nan tasu tana ji, har zai bata amsa sai kuma ya fasa. Ganin haka sai ta ci gaba da cewa, Allah ya ji kan ammi. Da sauri ya ƙara kallon ta ya ce, ce miki aka yi ta mutu? Da sauri ta ce, wallahi ba haka zan ce ba, cewa zan yi Allah ya bata lafiya, shine na manta na ce Allah ya ji kanta. Galla mata wata shegiyar harara yayi ya ɗauke kansa daga kallon nata. Ganin haka yasa ta ci gaba da cewa, ka yi haƙuri, Allah ya bata lafiya. Shiru kawai yayi mata. Suhaima da ke jin chapter tasu murmushi ta yi ta ce, Allah ya bata lafiya ya Najib. A hankali ya ce, amin. Latifa ta ƙara cewa, Allah ya bata lafiya. Ciki ciki ya ce, amin. Sarai ta lura ya gaji da surutunta, amma ya za ta yi? Ita kanta ba taɓa sanin cewa ita ɗin mai magana ba ce sai ta haɗu da shi, kuma ta rasa me yasa tafiya kula shi. Da ke motar mai gudu ce, ƙarfe 3 suka iso ƙasar ta Jiyan. A bakin gate suka tsaya, ma'aikatan wajen suka hau bincike a kansu, irin wannan binciken na sanin shigar su ƙasar. Suna zuwa kan Najib suka nuna alamar girmamawa a gare shi tare da bashi hanya, alamun dai sun san shi. Kallon ɗaya daga cikin ma'aikatan yayi ya gaya musu cewa Suhaima da Latifa danginsa ne, ya je can Najeriya ne ya zo da su. Nan ma'aikatan suka kalle su da yi musu alamar su ƙarasa gare su, kana suka yi musu wasu tambayoyi, su kuma suka yi wasu rubuce-rubuce a kwamfuta, kana suka ɗauki hotunan su, nan suka mika masa wata takarda, shikenan aka buɗe musu gate suka shige ciki. Wannan ya nuna sun shiga cikin ƙasar kenan. Tafiya kaɗan suka yi sai ga su a wani tsaftataccen titi. A nan wani ya rugo da gudu da farin cikinsa yana cewa, barka da dawowa yallaɓai. Ya ce, barka dai, da fatan na same ku lafiya. Ya ce, lafiya kalau, ai mai jiran gado na Sumar ne ya ce na zo na ɗauke ka, ina ganin yanzu na kusa kaiwa awa a nan. Haka ne dan ya gaya min. Nan suka ƙarasa inda motar da mutumin ya zo da ita. Sanda suka zo dab da motar, Najib ya kalli su Suhaima suna can tsaye, alama ƙarar ta nuna suna cikin tashin hankali. Wai yanzu ya za su yi? A hankali ya koma gare su ya ce, Latifa, Suhaima, ni za ni gida. Latifa ta ce, mun shiga uku, yanzu shikenan idan ka tafi yaya za mu yi kenan? Ya kalle ta kaɗan sai kuma ya ji gabansa ya faɗi don jin saukar tausayinsa a ransa. Ya ce, menene ya fito da ku daga gida? Cikin kuka ta ce, auren dole daɗi na da momi na za su yi min, ga kuma mutumin ba na son sa. Haka ita ma Suhaima babanta yana son ya yi mata auren dole, shine muka gudo a nufin mu bayan wata ɗaya sai mu koma, kafin nan sun yi haƙuri sai mu nemi yafiyarsu. Girgiza kai Najib ya ce, waye ya kawo wannan shawarar? Kallon Latifa Suhaima ta yi, ita ɗin ma kallon nata ta yi, sai duk suka yi masa shiru. Ya yi murmushi da kallon Suhaima ya ci gaba da cewa, ke ce kika ba da shawarar ko? Saurin girgiza masa kai ta yi da nuna masa Latifat da ido. Ya ƙara yin murmushi yana mai kallon Latifat ya ci gaba da faɗin, ai dama na san ke ce zaki ba da wannan shawarar saboda tsabar rawar kanki da maganar ki sun yi miki yawa. Sun koyar da kanta ta yi ƙasa, sai ya mai da kallon nasa kan Suhaima ya ƙara ci gaba da cewa, yanzu idan ta ce ki shiga wuta sai ki shiga ko? Ta ce, a'a, kawai dai na ga matsalar tamu ɗaya ne. Taɓe baki yayi da cewa, ni zan tafi sai ku nemi inda za ku je, dan ni ban san yaya zan yi da ku ba. Tana jin haka ta fashe da kuka ta ce, dan Allah ka taimake mu, kar ka bar mu faɗa wata rayuwar, daga ganin ka kai mutumin kirki ne. Rinsa idan sa yayi ya ce, Suhaima ki gane mana, idan nace zan kai ku inda nake zan zama abin zargi ne, haka kawai a ganni da ku ni ba mata ba, ai zama zan yi abin kallo, cewa za a yi ina na samo ku. Kun ga mu al'adar mu ta nan abu ne mai muni a ga wanda ya tafiya ya dawo da mace. Latifa ta kalle shi suka haɗa ido, hawaye ya ƙara zubo mata. Ta ce, daga wannan ba za mu ƙara aikata kuskure irin wannan ba, don Allah ko a 'yan aiki ka kai mu gidanku. Ya ce, dama idan har zan tafi da ku, ai dama 'yan aiki za ku zauna, menene dangantaka ta da ku? Shiru ta yi masa. Ganin haka ya sa Suhaima durƙusawa a gabansa, ta ɗago da kallon ta gare shi ta ce, mu ci arzikin manzon Allah, ka je da mu duk inda za ka je, haka kawai zuciyata ta fi yarda da mu tafi da kai. Don Allah ya Najib, kar ka bar mu a hakan nan, kar ka bar mu faɗa wata rayuwar, wallahi mu ɗin kintsatso ne. Latifa ma na ganin haka yasa ta yi saurin durƙusawa a gabansa ta ce, yanzu zaka so mu faɗa mugun hannu, zaka so wani ko wata su cutar da mu? Galla mata harara yayi da yi musu nuni da ido akan su tashi. Bayan sun tashi ne ya ce, zan je da ku, amma ku sani mu amana ce a gare ku, idan kuka ci amana, amanar Allah za ta ci ku, sannan zaman na ɗan wani lokaci ne, daga baya zan mai da ku ƙasar ku. A tare suka ce da shi Sun yarda. Nan suka rufa masa baya har zuwa wajen motar da ta ɗauke shi. Direban na ganin sa ya fito daga mazauninsa yana cewa, "Yallaɓai, da su za mu tafi ne?" "Eh," shine amsar da ya bashi, kana ya shiga kujerar gaba. Sai direban ya buɗe wasu Suhaima gidan baya. Nan suka shiga suna masu sauke ajiyar zuciya. Sanyin motar da kamshin turaren da ke ciki yasa suka ji sanyi a ransu. Don in ba ƙarya za su yi ba, za su iya cewa ba su taɓa shiga mota mai bawa mutum nutsuwa irin wannan ba. Can suna cikin tafiya sun ɗauki hanyar garin Hausa Fulani. Latifa ta kalli direban ta cikin miro ta ce, "Amma gaskiya garin nan naku da kyau yake, har ya fi Turai da nake gani a fina-finai." Ya ce, "Ai Hajiya, nan bayan gari ne, idan muka shiga cikin gari zai fi baki sha'awa. Hala dai baki taɓa zuwa ba." Ta ce, "Ko kusa ba mu taɓa zuwa ba, amma dai kuna da kyakkyawar ɗabi'a ko?" Ya ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Ina nufin babu barayi masu fusge jakar mutane ko irin masu shan jini ɗin nan ko?" Ya ce, "Kai Hajiya, gaskiya nan da sauƙi." Ta ce, "Masha Allah, amma nan maza suna auren mata sama da ɗaya?" Kallon ta Najib shi ma ya ta jikin miran motar, nan suka haɗa ido, ya bata wani mugun kallo wanda nan take ya shiga jikinta, ta je shi tun daga tsakiyar kanta har zuwa babban ɗan yatsanta na ƙafa. Sai kawai ta yi shiru ta kawar da kanta. Shi ko direban da bai ga abin da ya faru tsakanin su ba, dariya yayi, ya ce, "Hajiya, ina ne ba abin addini, tunda Musulunci ya koyar da mu hakan. Kin san ba ma nan ba, ko ina kika je maza ba za su fasa auren mace sama da ɗaya ba. Me yasa kika yi wannan tambayar?" Shiru ta yi masa, tana son bashi amsa, amma tana tuna kallon da Najib ya yi mata, wanda hakan ya nuna mata alama ce karara wacce baya son hirar tasu, musamman ma ita. "Kin yi shiru Hajiya, baki bani amsa ba." Direban ya ƙara jefa mata tambaya. "Kaina yana min ciwo, bana son ci gaba da wannan hirar taku." Najib ne ya bashi amsa tare da gaya mai hakan. Cikin ladabi direban ya ce, "Afwan yallaɓai, Allah ya ƙara lafiya." "Amin," ya ce masa, wanda hakan yayi daidai suka faɗa a tare, wato shi Latifa da kuma Suhaima. Mai sauraro, bari mu dakata nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.